Khalil, babi na 33. Bismillahirrahmanirrahim.
Bayan su Umma sun gaisa da Anti Kubura, sai suka ɗunguma suka wuce cikin kotun. Sai a lokacin Hamza ya zagaya ya buɗe wa Hidaya ɓangaren da take zaune. Ta sako ƙafafuwanta waje tana kumbura baki, wai ya manta da ita cikin mota bai buɗe mata da wuri ba. Hararar ta yi yana faɗin, "Sai ki fito ku." Da ƙyar ta yunkura ta iya fitowa daga motar tana kwaɓa fuska. Tana fitowa Khalil ya bi ta da wani irin kallo yana mamakin yadda cikin ta ya girma sosai. Ko dan ya jima bai ganta ba ne. Ita ma kallonsa ta dinga yi kamar ta fashe da kuka. Uncle Khalil ɗinta duk ya zabge ya ƙare, wanda bai masa cikakken sani ba. Ba lallai ya shaida shi ba, tsabar ramar da ya kwantsama. Hakan ya sa ta tsira masa idanu kawai tana kallonsa, sai shi ne ya kawar da shirin ta hanyar duban Hamza ya ce masa, "Aboki, haka Hidaya ta yi nauyi daman?" Hamza ya harari Hidaya saboda haushin da ta bashi, sannan ya juya yana riƙon hannun Khalil ya ce, "Ifa, amma da yake yarinyar nan kunnen ƙashi ne da ita, na ce mata ta zauna a gida kar ta zo, shine har da kuka. Ita kuma Umma ta goya mata baya." Khalil ya murmushi kawai sannan ya ce, "To me ya abin fushi aboki, ai gara ka bar ta ta zo ta ga ƙarshen shari'ar ko?" Hamza ya waiwaya ya dubi Hidaya ya ce, "Kalli fa Khalil, kalli yadda take ɗaga ƙafa da ƙyar. Haka kawai salon ta wahalar mana da ɗanmu ko ‘yarmu." Sai Khalil ya fashe da dariya, Hidaya ta bi shi da kallo ganin kyawun da dariyar ta yi masa. Sai ta ji yana cewa Hamza, "A wai kai ta jaririn ka kake ma ko aboki, ni kam ta ita nake domin ita ce ba na son ta wahala, ba jariri ko jaririya ba." Ɗan ƙaramin tsaki Hamza yi yana faɗin, "Daman ai bakin kwaɗe ya kai da ita." Khalil ya ci gaba da dariya yayin da Hidaya ke wa ƙeyar Hamza gwalo ganin Khalil ya goyi da bayanta. A tsakiya suka saka Hidaya suna takawa a hankali suka nufi cikin kotun. Yayin da Khalil ya yi ƙasa da murya ya ce wa Hidaya, "Ki taya ni da addu'a, yau burina ya cika. Ina son yau sunana ya tashi daga Ibrahim Khalil ya koma garkuwar Hidaya." Bayan alkali ya shigo an miƙe an yi gaisuwa kowa ya zauna, a lokacin ne lauyoyi suka fara miƙewa suna gabatar da kansu gaban mai girma mai shari'a. Kotun ta yi tsit, mutane danƙam, ta cika ta yi tab. Daga nan ne kuma shari'a ta fara ɗaukar ɗumi inda kowane ɓangare ke ƙoƙarin bayar da hujjar da za a gamsu da ita. Yayin da Khalil ya isa gaban Alhaji Maude ya tsaya. Alhaji Maude ya bi shi da wani kallo na tsana a yayin da Khalil ɗin ke ce masa, "Alhaji Maude, ka ce ba kai ne ka sa aka kashe Suleiman ba, kuma ba kai ne ka batar da Oga Taufik ba a wancan lokacin. Amma alamu da dama sun nuna kana da hannu dumu-dumu a cikin aikata hakan. Me yasa ka tsaya jayayya da kotu ka kasa amsa laifinka? Kana son ka ba kotu wahala ne ko me?" Alhaji Maude ya ce, "Kamar yadda na faɗa a baya, yanzu ma haka zan faɗa. Ba ni ne na sa a kashe Suleiman ba, kuma aiko da aka tambayi waɗanda suka yi kisan sun faɗa da bakinsu cewar Mudassir ne ya saka su. Don haka Alhaji Mudassir ke da alhakin kisan, ba ni ba." Sai Khalil ya juya ya kalli alƙali ya ce, "Ya mai shari'a, Alhaji Maude kawai yana so ya wahalar da kotu ne, amma tabbas shi ne ya sa aka yi wannan kisan, bisa ga wata kwakwarar shaida da zan bayar a yanzu." "Objection, my lord," abinda lauyan Alhaji Maude ya faɗa kenan yayin da ya miƙe tsaye cikin huci. Sannan ya zarce da cewa ya kamata lauyan masu ƙara ya daina tabbatar da cewar Alhaji Maude shine ya aikata hakan, tunda har yanzu zargi ake yi ba a tabbatar ba. Na gode. Alƙali ya tsawatar wa Khalil, sai Khalil ya bayar da haƙuri da faɗin zai gyara. Daga nan kuma ya nemi da a bashi dama domin ya gabatar da hujjarsa ta ƙarshe wadda yake ganin ita ce za ta kawo ƙarshen komai akan shari'ar. Alƙali ya ce da Khalil, "An baka dama, Barista Ibrahim Khalil." Matsawa ya kusa da Dadi ya karɓi wannan na'urar sannan ya kai ta gaban alƙali a matsayin hujjarsa. Kotu ta yi tsit yayin da alƙali ya danna wannan na'ura. Bayan ta yi shu na takaitaccen lokaci, sai ga magana ta fara fitowa inda muryar Dadi ke magana tana cewa, "Yanzu ma wani amanar da ke tsakanina da kai ya kamata ka yi min haka? Me na yi maka a rayuwa kake neman makala min sharrin da ba ni na aikata ba?"
A dalilin me zaka ce ni ne na sa aka kashe Suleiman bayan tun a wancan lokacin ka san ni ne na ce maka ba na son kisa ya shigo cikin lamarin? Maganar Daɗi ta tsaya, sai dariyar Alhaji Maude ta fito da ƙarfi. Ha ha ha, kafin kuma a jiyo muryarsa yana mayarwa da Daɗi raddi da cewa, "Kai Mudassir, har ka yi ƙwarin wuyar da zaka ce zaka ja da ni? Ni zaka tona wa asiri saboda kana tunanin ɗanka lauya ne zai kare ka? To bari ka ji in gaya maka, duk yadda kake tunani na, na shallake hakan wallahi. Kuma alƙawari na yi, yadda na ga bayan Taufik da Suleiman, kai ma sai na ga bayan ka. Dama ni ba son gaskiya nake maka ba, don haka ka shirya, kai ma sai ka bakunci lahira kamar yadda Taufik da Suleiman suka bakunta. Ni ne da nasara a wannan shari'ar, wannan alkawari na ne." Mudassir ya sake fashewa da dariya. Sai ga muryar Daɗi cikin kuka yana cewa, "To me yasa ka zaɓi aikata haka? Me yasa kake so ka ga bayana? Me na yi maka?" Alhaji Maude ya ce, "Babu abin da ka yi min, kawai ganin ka ne ba na so na dinga yi a duniya. Don haka nake so ka kauce ka bani wuri, kuma tabbas ni ne na sa aka sace Taufik. Kuma na sanar da kai cewar kurciya mai dogon zango na sa aka yi masa, da yake kai mai tosasshiyar ƙwaƙwalwa ne sai ka kasa fahimta tun a wancan lokacin. Abin da baka sani ba, tun a daren bayan na sa an sato shi, da hannuna na kashe shi. Kuma muka je muka cilla shi cikin teku ta yadda halittun cikin ruwa za su cinye shi, ba za a sake jin ɗuriyarsa ba. Hakanan ni ne na sanya aka je aka kashe Suleiman, shi ma da hannuna na jefa gawarsa cikin teku bayan sun kawo min gawarsa. Kuma ni ne na sa ɓatar da iyalin Suleiman, amma sai na yi matuƙar mamaki da na ga sun bayyana a yanzu. Hakan ya sa na yi tunanin wanda na ba wa aikin ɓatar da su ne bai yi daidai ba, kuma shi ma ina nan zuwa gare shi, sai na yi masa hukunci kan abin da ya aikata. Sai na ga bayansa bayan na ga bayanka. Don haka ka ƙara sani, Mudassir, ni ne da nasara a wannan shari'ar. Domin baka da wata hujja da za ka gabatar gamsasshiya da za ta ƙwace ka, kana gani zan yi firi, kai kuma a yanke maka hukuncin da ya dace da kai." Iya nan maganar ta tsaya, sai dariyar Alhaji Maude da ke tashi cikin na'urar ɓangare ɗaya, kuma kukan Daɗi na tashi. Alƙali na kammala ji sai kotu ta ɗauki hayaniya da surutai, yayin da Alhaji Maude ya tsorata ya firgita ya gigice, banda gumi babu abin da yake yi. Alƙali ya tsawatar tare da buga guduma, kotu ta yi tsit, kowa na mamakin wannan dambarwa. Zuciyoyin sun womi kal kamar madara saboda jin daɗin abin da ke faruwa. Yayin da Alhaji Maude da lauyansa da mutanen da suka yi kisan suka yi tsuru-tsuru kamar mage a kwali, sun yi matuƙar tsorata da wannan gundumemiyar shaida da Khalil ya bayar. Lauyan Maude baƙin ciki kamar ya kashe shi, ya aka yi Alhaji Maude ya saki baki ya dinga kwarara jawabai har haka? Ni kuwa a zuciyata na ce haƙƙin rai ne, idan haƙƙi ba zai taɓa barinsa ba. A lokacin ne Khalil ya matsa gaban waɗannan mutane guda biyar, sannan ya dube su ya ce, "To ga dai maganar da oganku Alhaji Maude ya yi, ya tabbatar da shi ne ya kashe Oga Taufik. Kuma shi ne ya sanya kuka kashe Suleiman da ragowar ƙulla-ƙullar da kuka aikata. Shin har yanzu kuna nan kan bakarku na cewa ba laifin Alhaji Maude ba ne, ko kuwa za ku bi hanyar gaskiya ku bar dokin ƙarya? Ya rage ruwanku, ku faɗi gaskiya domin ku tsira daga la'antar da Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya a kanku." Tun da Khalil ya fara jawabi kotun ta yi tsit, masu kuka na yi, wato masu ƙara jin imani a zuciyarsu kenan. Sai ga waɗannan mutane guda biyar sun fashe da kuka matsananci, yayin da nan take suka zaɓi faɗar gaskiya domin su tsira daga azabar Ubangiji ranar lahira. A take kuma suka yi bayani kan cewar tabbas Alhaji Maude ne ya saka su aikata wannan ɗanyen aiki, kuma ya umarce su akan su maƙalawa Alhaji Mudassir alhakin abin. Mai girma mai shari'a ya sauke numfashi bayan ya kammala jin jawabansu. Sannan ya shirin yanke hukuncin da ya dace da shari'ar. Zuciyar Alhaji Maude kamar ta fito don baƙin ciki. Bai taɓa tunanin talala Mudassir ya yi masa ba, bai taɓa sanin ya ɗauki maganganun da suka yi ba. Wata tsanar Mudassir ta sake lankuwa a ransa, yana ji a zuciyarsa ko me za a yi ba zai bar Mudassir ba sai ya ga bayansa. Zuciyarsa ta taurara ƙwarai da gaske. Alƙali ya yi jawabai sosai, sannan ya gabatar da hukunci kamar haka. Alhaji Mudassir an yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 10 gidan yari tare da aiki mai tsanani.
Bisa ga yadda aka haɗa baki da shi wajen cutar da Oga Taufik da Suleiman. Mutane guda huɗu daga cikin mutane biyar ɗin nan an yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai saboda da su aka haɗa baki wajen kisan Oga Taufik da Suleiman. Sai ragowar mutum ɗaya daga cikinsu wanda da hannunsa ya kashe Suleiman, shi kuma da shi da Alhaji Maude an yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya saboda su ne suka yi hukuncin da hannunsu. Sannan ya yi hukunci akan dukiyar da Oga Taufik ya bari akan a nemo danginsa na nesa domin a raba ta kaso uku kamar yadda ya ce. Danginsa suna da kaso ɗaya, su Momi da Hidaya na da kaso ɗaya, sai kuma kaso ɗayan a kai gidan marayu. Kotu ta ɗauki kabbara da wannan hukuncin da aka zartas yayin da Hidaya ta ɗaga murya da ƙarfi ta miƙe tsaye ta ambaci sunan Khalil tana hawaye. Ya waiwayo yana dubanta, fuskarsa cike da murmushi, sai ta ɗaga masa hannu ta yi masa jinjina. Sannan ta faɗa da ƙarfi kowa ya ji, ta ce, "Lalle yau ka amsa sunan garkuwar Hidaya. Uncle Khalil, a yau kai ma ka zama garkuwa ta." A ɗimauce kowa ya mai da hankalinsa ɓangaren da Alhaji Maude yake, garin ya fisge bindigar hannun ɗan sandan da ke kusa da shi ya ture shi ƙasa. Sannan ya saita Alhaji Mudassir da bindigar yana faman nishi kamar kumurci. Dukkan mutanen da ke wajen miƙewa suka yi cike da firgici. Mai shari'a ya dinga ba wa Alhaji Maude umarnin ya ijiye bindigar hannunsa, kar ya yi harbi da ita, a kotu yake, amma Alhaji Maude ya ci gaba da zara idanu yana kallon Daɗi da ya ɗaga hannu sama. Take Alhaji Maude ya fara magana cikin tsawa. "Duk wanda ya motsa sai na harbe shi yau, ƙarshen ka ya zo Mudassir. Za ka fara mutuwa kafin ni na mutu, wallahi ba za ka rayu a duniya ni na mutu ba. Yadda ka tona min asiri ni ma sai na ga bayanka kafin ka ga bayana." Ya sake saita bindigarsa saitin da Daɗi yake. Alƙali na magana amma ina, Alhaji Maude niyyar harbi kawai yake. A daidai lokacin da yake niyyar ɗina kunamar bindigarsa, Hamza da Khalil suka fara takowa suna nufin inda Daɗi yake. Alhaji Maude yi magana cikin kakkausar murya. "Duk wanda ya matso inda yake tare zan harbe ku, don haka ku bar ni na aiwatar da abin da na yi niyya." A lokaci ɗaya Hamza da Khalil suka nufi Daɗi suna shirin ture shi saboda kar harbin ya same shi. A lokacin ne kuma Alhaji Maude ya harbin, ƙarar harbin da ta gigita kotun. Ganin mutum ɗaya daga cikin mutane uku ya faɗi alamar shi harbin ya sama. Sai ga Hidaya ta ƙwallara wata irin ƙara da ta sake hargitsa mutanen kotun. Take kuma ta faɗi rubda ciki akan cikinta kafin ma a taro ta. Ƙarar wani harbin ne ya sake gigita kotun, sakamakon wani ɗan sanda da ya harbi hannun Alhaji Maude da ke ƙoƙarin sake yin wani harbin. Ganin harbin da ya yi ba Daɗi ya sama ba, take bindigar hannun Alhaji Maude ta faɗi ƙasa. Yayin da hannunsa ke wani irin karkarwa yana ihu saboda azabar da ta ratsa shi. Kafin me 'yan sanda sun yi kansa sun daƙume shi. Khalil kam a jikin Hamza ya faɗi sakamakon shi harbin ya samu a daidai kafaɗarsa ta hagu. Tuni jini ya fara wanke jikinsa har ma da jikin Hamza da ke riƙe da shi. Wani irin ihu Hamza yake yi yana jijjiga Khalil wanda bai taɓa yi ba. Dadi ma riƙo Khalil yake yana wani irin kuka da ihu yana ambatar sunansa. Amma Khalil murgina kai kawai yake a ƙirjin Hamza yana ambatan Allah. Kafin kuma numfashinsa ya gaba ɗaya ya ɗauke ya sandare a jikin Hamza. Ganin haka take Daɗi ya faɗi ya suma a wajen. Hamza kam da ya ɗimauce ihu kawai yake yana faɗin, "Khalil ɗina, ka tashi please, ka buɗe idanuwanka, jama'a dan Allah ku taimaka min." Gaba ɗaya Hamza neman rasa hankalinsa yake yi. Can gefe ma faɗuwar da Hidaya ta yi akan cikinta sai ga jini ya ɓalle mata, kuma ita ma a take ta suma. Su Umma na kanta sai kuka suke yi ganin ba ta numfashi, kowa ya ruɗe ya gigice. Don wasu tuni suka shige ƙarƙashin kujerun da ke kotun saboda razanar da harbin ya haifar musu. Yayin da da yawan mutanen da ke cikin kotun sai da suka yi fitsari a wando tsabar tsoro. A take aka ɗebi Khalil da Hidaya aka yi asibiti da su, har ma da Daɗi da yake kan kulawar 'yan sanda. Anti Kubura kuka take kamar ranta zai fita. Abubuwa duk sun taɓe mata, ga rashin miji na tsawon shekaru da za ta yi, ga kuma ƙaddarar da ta samu Khalil wanda shi za ta kalla ta dinga jin daɗi tunda babu fuskar mahaifinsa a kusa da ita.
Likitoci sun karɓi Khalil da Hidaya da hanzari, inda aka nufi wani ɓangare da Khalil domin cire masa harsashin da ya huda kafaɗarsa. Hidaya kuma aka yi emergency da ita don ceton rayuwarta da abin da ke cikinta. Sai dai abin ya ci tura, domin Hidaya na cikin matsanancin halin da ko dai a rasa ta ko a rasa abin da ke cikinta. Lokacin da likita ya yi musu bayanin halin da ake ciki, dukkansu kuka suka saka. Hamza ya faɗi ƙasa cikin tsananin tashin hankali, ya ɗaga hannayensa sama. Yana wani irin kuka, idanuwansa tamkar su zazzago, faɗi yake: "Allah, kai ne Allah. Allah, ina roƙonka ka takaita min duk wata ƙaddara da jarabawa da za ta same mu a yau. Ina roƙonka Allah ka sa kar wannan rana ta zama mafi baƙi a duniya a rayuwata. Waɗannan mutane guda biyu bayan mahaifiyata ba ni da tamkar su. Ya Allah, ya Allah, ka ba su lafiya." Sai ga Hamza yana shirin kifewa a ƙasa tsabar kuka da tashin hankali. Umma ta taro shi tana riƙe shi jikinta tana kuka. Hamza ya ci gaba da kuka yana faɗin: "Umma na, Hidaya da Khalil, ba na so na rasa su, don Allah Umma." Ya kasa ƙarasa maganar saboda abin da ke tokare ƙirjinsa. Momi kuka, Anti Sajida kuka, ita kam 'yar tsohuwa kakar Hidaya ta fi kowa cewa da ganin wannan tashin hankali. Sau biyu tana tsula fitsari a wando, yanzu ma tana laƙure a gefe, jikinta na tsuma, sai zara idanu take tana kuka. Lokacin ne dakta ya fito ya nemi ganin mutum ɗaya wanda ya fi kusanci da Hidaya, ma'ana mijinta ko mahaifinta ko mahaifiyarta. Take Momi ta bi shi saboda Hamza ko iya miƙewa tsaye ya kasa. Likita ke wa Momi bayani akan ta sa hannu domin a yi wa Hidaya CS a ciro bebin. Idan ba haka ba rayuwarsu tana cikin hatsari. Take Momi ta sa hannu tana roƙon likita kan ya taimaka ya ceto rayuwar Hidaya. Ita kaɗai ta haifa kuma bata rayu da ita ba. Nan take aka fara shirin shiga da Hidaya operation room, wadda ke cikin wani yanayi na rai ko mutuwa. Su Umma kansu da suka ji CS za a yi wa Hidayan, hankalinsu ya daɗa tashi. Amma da likita ya dinga yi masa nasiha, nan take suka fara dawowa natsuwarsu, suka fara ambaton Allah da kai kukansa gare shi. Hamza na ganin ana shirin shiga da Hidaya ɗakin tiyata sai ya fara ƙarfafa zuciyarsa. Take kuma ya tuna da halin da Khalil ma yake ciki. Take ya miƙe jikinsa na mazari, Umma ta riƙo shi tana ambatar: "Ina za ka, Hamza?" Cikin wata irin murya ya yi magana yana dubanta da idanuwansa da suka jirkirce. "Zan je gun Khalil ne Umma, ku ku zauna a nan, ni bari na tafi gunsa." Anti Sajida ce ta share hawayenta ta jinjina kai tare da duban Hamza ta ce, "Mu tafi tare Hamza, su Umma sai su zauna a nan a jira hukuncin Allah. Can ɗin babu kowa sai Anti Kubura da 'yan sanda." Hakan ya sa Umma ta saki hannun Hamza suka wuce suka nufi ɓangaren da Khalil yake. Sun tarar da Anti Kubura na zaune tana kuka, nan take sanar musu an shiga da Khalil ɗin ɗakin tiyata domin cire harsashin da ke jikinsa. Ta ce musu ita ta tsorata saboda tana ganin kamar Khalil ba zai tashi ba. Nan Anti Sajida ma ke faɗa wa Anti Kubura halin da Hidaya da ɗan cikinta ke ciki. Hankalinsa duka ya ƙara tashi, suka ci gaba da ambaton Allah suna zub da hawaye. Hamza kam jikin garu ya jingina kansa yana jin kansa na juyawa kamar ya mace. Tabbas yana cikin tsananin tashin hankali mara misaltuwa. An ɗauki lokaci mai tsawo kafin a kammala aikin cirewa Khalil harsashin, daga nan kuma likitoci suka yi abin da za su yi, sannan suka yi masa allurar barci. Aka dawo da shi ɗakin hutu aka shimfiɗe shi tamkar matacce. Har kuma lokacin ba su ba wa kowa damar ganin Khalil ɗin ba. A can ɓangaren Hidaya an yi aiki cikin nasara, inda aka ciro wa Hidaya baby boy mai matuƙar kyawu da ɗaukar hankali. Su kansu likitocin sun yi mamaki da suka ga yaron tuƙeƙe mai girman gaske, wanda wasu yaran 'yan wata 9 ma ba sa yin girma irin wannan. Amma sai gashi shi ɗan wata 7 ya yi wannan girman, ikon Allah kenan. Bayan sun gama wa Hidaya komai, ita ma aka gangaro da ita ɗakin hutu. Likita ya tabbatar wasu Umma lafiya ƙalau take, sai dai sun mata allurar barci don ta samu hutu. Lokacin da aka kawo masu jaririn sun yi matuƙar murna, duk da suna cikin wani yanayi na tunanin halin da Khalil ke ciki.
Allah kenan mai yadda ya so, Khalil ya samu ƙaruwa a lokacin da yake cikin wani yanayi. Momi ce ta kira wayar Anti Sajida take sanar da ita haihuwar. Alhamdulillah, kalmar da Anti Sajida ta faɗa kenan wadda ta sanya Hamza buɗe idanuwansa ya zuba mata su don neman ƙarin bayani. Haka ma Anti Kubura ke kallon su tana neman ƙarin bayani. Sauke wayar ta yi ta ce musu, Allah ya sauke Hidaya lafiya, an sami yaro namiji. Da Hidaya da jaririn duk suna cikin ƙoshin lafiya. Wani irin lumshe idanuwa Hamza yi, hawayen daɗi ya tsiyayo masa, take gode wa Allah da faɗin alhamdulillah ala kulli halin. Anti Kubura ma ta yi murna sosai duk da har lokacin hankalinta a tashe yake. Kusan lokaci ɗaya Khalil da Hidaya suka farka, a lokacin ne kuma likitocin suka bayar da umarnin ganin su. Ta ɓangaren Khalil akwai Hamza da Anti Kubura da Anti Sajida. Lokacin da suka shiga ɗakin, da hanzari Hamza ya isa gadon da Khalil ke kwance, an nannaɗa kafaɗarsa da bandeji inda aka ciro harsashin. Idan ka ga Khalil dole ka tausaya wa yanayin da yake ciki. Hamza na zuwa hannun Khalil ɗin ya kamo yana ƙanƙamewa kamar zai haɗiye shi. Khalil ya bi Hamza da wani irin kallo yana runtse idanuwansa saboda azabar da yake ji a sassan jikinsa, musamman ƙirjinsa. Sannan suka dinga jerawa Khalil gaba ɗayansu, gyaɗa kai kawai yake yi, bakinsa ya kasa furta komai. Kuma maganar yake sanyi. Hamza ke tambayar Khalil shin ko yana jin ciwo sosai ne a faɗa wa likita. Khalil ya jinjina kai yayi magana a hankali wadda sai da Hamza ya kai kunnensa dab da bakin Khalil ɗin sannan ya ji abin da yake faɗa. Ina jin ciwo aboki, musamman a cikin ƙirjina, amma likita babu abin da zai iya yi min domin ya yi dukkan wani ƙoƙari da zai iya. Anti Kubura ce ta matso sosai tana tambayar Hamza abin da Khalil ya ce. Hamza ya faɗa mata, sai ta kama sharar hawaye tana faɗin, Allah ya baka lafiya Khalil. Ubangiji ya tashi kafaɗinka. Jin Khalil na janyo hannun Hamza sai Hamzan ya sake matsawa sosai jikinsa yana tambayarsa, kana son wani abu ne? Khalil ya ɗan yamutsa fuska jin kafaɗarsa kamar ba a jikinsa take ba. Sannan ya ce wa Hamza, ina Hidaya? Wani ɗan murmushi ne ya saba cewa Hamza a yayin da yake faɗin, Hidaya tana tare da su Umma. A yau kuma Allah ya sauke ta lafiya, an samu lafiyayyen namiji. Duk da har yanzu ban ga yaron ba saboda ina tare da kai. Wani kyakkyawan murmushi Khalil ya saki duk da ciwon da yake ji. Ya ƙura wa Hamza idanu yana faɗin, Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka azurta ni da babban arziki. Sannan ya ce wa Hamza, aboki, cikin Hidaya wata 7 ne fa, bai isa haihuwa ba ko? Hamza ya sake damƙe hannunsa ya ce halin da ta ga ka shiga ne ya sabbaba mata shiga yanayi mara daɗi. Shi ne dalilin da ya sa aka yi mata CS aka ciro jaririn don kar a samu matsala. Amma duk suna cikin ƙoshin lafiya a yanzu haka. Daga idanuwa Khalil yayi yana ta hamdala ga Allah, daga nan kuma ya dubi Anti Kubura ya magana. Lokacin muryarsa har ta fara washewa dalilin farin cikin da ya samu kansa ciki. Anti, dan Allah a kawo min jaririn mana na gan shi idan zai yiwu, har da Hidayan ma. Ina jin kamar na yi tsuntsuwa na gansu wallahi. Sai Anti Kubura ta ɗan yi murmushi sannan ta juya. Anti Sajida ta bi ta a baya suka fice suka nufi ɓangaren da Hidaya take.
So mai saurare, bari mu dakata a nan sai.